Mu gane wane ne musulmi. Musulmi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan gaskiya ni nakan ci akwai musulmi gurin annabi, akwai musulmi gurin masu wa'azi.
Akwai
Musulmi a gurin manzon Allah. Akwai musulmi gurin masu wa'azi.
To wane ne musulmi? To musulmi wa za a fara fitowa da shi?
Na manzon Allah za mu fara.
To wane ne musulmin manzon Allah?
Musulmin annabi ya ce man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fa huwa al-muslimu allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce duk wanda yi sallah irin ta musalla biyar, man salla salatana wastaqbala qiblatana, ya kalli inda muke kallo mai sallah, alqibla kenan, wa akala zabihatana, muka yanka yana ci. Manzo Allah ce duk mai sifar nan uku ko ina yake shine musulmi mai alfarma a gurin Allah, mai alfarma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine musulmi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To na wane ne musulmi a wurin ku malamai?
A wurin su ne. Ai mu ɗalibai ne. Su musulmi a wurin wa'yansu sai da wasu sharuɗa, ko da wa'yancan da manzo Allah ya ce musulmi ne, su a wurinsu bai zama ba sai da wasu ƙa'ida nasu.
Eh. Eh.
Matuƙar ya saɓa wa malaminsu da suke bi, ko ya saɓa wa ƙungiyansu ko fahimtansu, to kawai ba cikakken musulmi ne ba.
Eh. Mm.
Shi ko duk wanda zaka bi sunan shi da'iya wa laysa nabiyyan, mai wa'azi ne ba annabi ba ne.
Mhm.
Kuma kowane kullum ya ukhazu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani malami ana ɗaukan maganansa ana bar masa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya ce duk wanda yake sallah biyar, yake kallon alƙibla, yake kaza, musulmi ne. To in dai musulmi ne, shin kana da ikon fitar da mutum daga cikin musulunci? Wajibin malamai shine idkhalul kharij ne, ba ikhrajul dakhili ba. Wajibin musulmi shine su yi ƙoƙari wanda yake waje a shigo da shi, ba wanda ke ciki a fitar da shi ba. A hadisin Bukhari, a hadisi mai ban mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi zai je yaki, zai kai wasu al'umma hari, sai ya ce a jira tukunna asuba.
Mm. Mm.
Ana dab da asuba sai ji an ce Allahu akbar.
Mm.
Daga jin an ce Allahu akbar sai ce alal fitra. Wanda ya cewa Allahu akbar alal fitra, ma'ana yana kan sunna, in ji manzon Allah. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, da ya faɗi wannan sai manzo Allah ce ka katangance kanka da shiga wuta.
Mm.
Da wace kalma?
Mm.
Ashhadu an la ilaha illallah. Sai da gari wai a gada ashe mai kiyo ne ma ra'i mai izan yake da wannan kalma, amma annabi ya hana a kai hari gari saboda kalman Allahu akbar.
Mm.
Wannan shine musulmi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Al-muslimu man salima al-muslimuna wa yadi.
Muslimuna min lisanihi wa yadihi. To wannan nake son masu wa'azi su ga wato su faɗaɗa shi. Ka riƙa gabatar da addini akan duk wani intima'i naka. Ba a hana ka yi fahimtar da kake so ba, amma addini ke gaba. Wanda manzo Allah ya ce masa musulmi ne, ba kai suka fitar da shi daga musuluncin nan ba.
Mm.
Akwai abin da idan musulmi yayi, duk girman laifin sai a kalli alfarma ta musulunci. Hadisin Bukhari, Hatib bin Abi Balta'a. Hatib bin Abi Balta'a, hadisin Bukhari. Manzo Allah zai tafi yaƙi ne, ya ɓoye inda za shi, amma ya ɗauki sirrin yaƙin annabi ya tura mutanen Makka. Allah ya masa wahayi cewa daga cikin jama'an ka wani ya rubuta wasiƙa, ya ɗauki sirrin ka ya aika wa abokan gaba. Ya aika sahabbai biyu, Sayyidina Ali, sayyidina Zubair, a je a karɓo wasiƙa a wurin wata mata. Ya ce a tana Rawdatu Khakh, akwai wasiƙa a jikinta a ciro. Ana zuwa aka ga wasiƙan, aka karɓo aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gashi an rubuta min Hatib bin Abi Balta'a ila fulani wa fulani ila unasin minal mushrikina. Sahabi ya ɗauki sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa mushrikai. Akwai laifin da ya fi wannan girma?
Mm.
A dokan duniya ma wannan hukuncin kisa ne ko?
Mm.
Da aka karanta, sai na Umar ya ce ya Rasulullah, bari in kashe wannan munafikin. Annabi ya ce la, kar ka kashe shi. Innahu badari, ya je yaƙin Badar fa, ma'ana musulmi ne wanda ya yaƙin Badar. Saboda haka ka me yasa kai haka? Sai ce ya Rasulullah, la tajal alayya, wallahi ba son kafirci ba ne, ba munafurci ba ne, dalili kaza da kaza. Sai annabi ya ce qad sadaqa, abin da ya faɗa gaskiya ne. Me aka kalla kenan?
Mm.
Addininsa. Aka ce qad sadaqa. Manzo Allah yake cewa ai ba ku sani ba, inna la ittala ala ahli badr wa qala if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Qad ghafartu lakum. Sannan hadisin da zan ƙara na gaba.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan ɗaya daga cikin sahabbansa, hadisin Itban bin Malik, hadisin Bukhari da Muslim. Da ya je gidan wani sahabi ne ce ina so ka zo ka yi sallah a gidana, zan raka sallah a wurin, bana gani sosai yanzu.
Manzo Allah ya je yi sallah, sai ce annabi ya tsaya dan ci abinci a gidansa. Da annabi ya tsaya zai ci abinci, sai duk makwata aka ji manzo Allah na gidan wani. Duk gidan ya cika, banda mutum ɗaya ne bai zo ba. Kuma ya ji. Sai wani yake cewa ma fa'ala fulanin, mai me yasa wani bai zo ba? Sai wani ce zaka munafiqun la yuhibbu Allah wa rasuluhu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai munafiki ne, bai san Allah, bai san manzo Allah. Annabi ce la taqul zalik, kar ka ce masa munafiki. Hujjar manzo Allah ba munafiki ba ne. Ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Baka taba jin ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ba? Ya ce manzo Allah na ji, amma gaskiya abokan mu'amalansa da abokan sanarsa duk munafikai ne. Annabi ce to jinan, inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Allah ya haramta ma wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah in dai dan Allah ya faɗa. Wallahi masu wa'azi suna buƙatar waɗannan hadisan. Wallahi. Shin za mu gasgata manzon Allah ne ko malamin ka za ka gasgata?